Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin sake kasancewa a cikin sabon shiri. Labaranmu a yau. Yanzu majiyar mu take samun labari game da yadda sojojin sama suka yi lugudan wuta ga wasu 'yan bindiga da ke yankin Arewa, wanda hakan ya janyo mutuwar 'yan bindiga da yawa. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, muna buƙatar in wannan shine karonka na farko wanda ta mai albarka, muna so ku danna mana alamar subscribe, kana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen maka ga zarar mun ɗora su. Yanzu majiyar mu ta samu sabon labari game da cewa sojojin sama sun yi lugudan wuta ga wasu 'yan bindiga da ke yankin Arewa, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar 'yan bindiga da yawa. Jirgin rundunar sojojin sama ya hallaka 'yan bindiga da yawa yayin da ya kai sumame a wasu gurare guda biyu wanda yake malaɓa ne na 'yan bindiga a tsakanin Katsina da kuma Zamfara. Mai magana da yawun NAF da kuma ABN ABM Edwin Gabkwet ya ce sojojin sun samu nasarori ne a farmakin da suka kai ranakun Talata da kuma Laraba. Sannan ya ƙara da cewa yanzu haka babu tabbacin an kashe manyan 'yan bindiga guda biyu, waɗanda su ne Maudi Maudi da kuma Alhaji Nashama, wanda aka yi su a hare-haren lokutan daban-daban. Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce dakarun Operation Hadarin Daji sun ce sun kai samame ta sama kan wasu 'yan bindiga guda biyu waɗanda suke su ne manya a cikin 'yan bindiga na cikin jihar Katsina da kuma Zamfara. Sojojin sama sun kai samamen farko ne a ranar Talata a kan sansanin kasurgumin ɗan bindiga Maudi Maudi a cikin kudancin ƙauyen Tsakiya, ƙaramar hukumar Safana cikin jihar Katsina. Mai magana da yawun rundunar NAP da kuma ABM Edwin Gabkwet ya bayyana haka a wata sanarwa ta ranar Alhamis, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sannan ya ƙara da cewa babu tabbaci kan cewar Maudi Maudi ya mutu a kan wannan lugudan wuta da aka yi musu. Amma sai dai da yawa membobin da suke cikin ƙungiyarsu sun baƙunci lahira. Gabkwet ya ƙara da cewa bayanan da aka tattara bayan sumaman an gano cewa sansanin 'yan bindigar ya ƙone gabaki ɗaya bayan da aka samu wasu tserarru suka tsere daga ciki. Ya ce duk an kashe 'yan bindiga gabaki ɗaya, amma sai dai babu tabbacin cewa shugabansu Maudi Maudi ya rasa rayuwarsa. Ba sa tunanin Maudi Maudi na ɗaya daga cikin 'yan ta'addar da aka tura lahira a wannan rana. Kakakin ƙungiyar ANP ya ƙara cewa dakarun sojojin sun kai makamancin irin wannan farmakin ranar Laraba a kan kasurgumin ɗan daban nan ko kuma shugaban 'yan daba Alhaji Shama, wanda yake zaune a cikin jihar Zamfara. A cewar sa, manya-manyan sojojin sama sun yi ruwan bama-bamai kan mafakar wannan ɗan bindigar Alhaji Shama, wanda yake zaune a cikin ƙauyen Osu, yankin Masarawar Mai Layi a cikin ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Sannan kuma a cikin rahotannin Leadership an ji sahihin bayanan sirri wanda mutane suka tattara sun tabbatar da kashe wasu makusanta na Shama da kuma rusa sansaninsa gabaki ɗaya da hallaka kayan aikinsa. A cewarsa, har yanzu ba a tabbatar da cewa Alhaji na Shama na cikin mutanen da aka kashe ba, inda ya ƙara da cewa farmakin sojojin sama ina ƙara taimakawa wajen karewa rayukan fararen hula da kuma rusa sansanin 'yan ta'adda. Duka duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karonka na farko a ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaran mu akai-akai da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu.